Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nigerian, Nigerian, barka ku da dama ku ya al'amura. Kin ku fata alkhairi. Ai yau gaskiya an kwafsa, an kwafsa. Cani ya ba mutane dariya, ya ba mutane dariya. Shin kaga mutum yana magana kamar wanda ake kore da shi? Ga alamu kamar gaskiya yana cikin tsoro da firgici. Ma'ana dai kuɗaɗen da dai Amurka ta zare, to gaskiya yana ga abin ya shiga tunani ne sosai sosai. Dangance da dama wawasan da aka yi na dukiyar ƙasa, to duk abubuwa duniya da tana ta karɓewa, ana ta ko ta ina ana ta riƙe musu abubuwa, ba su sami damar da za su wasan su ba. Yanzu suna son ɗan ƙasa a duk inda suke tsora, kamar yadda ɗan lumana sun ka haɗo nasu, dan su ɗan lumana su ma mun san zawarcin da suka yi. Su ba da jaka 10 na su karɓi 20, wannan mun sani su ma, ko su karɓi 30 zuwa 40 haka. To su ma yanzu kuma diaspora ana son kowane ɓangare su ma su ga cewa da suna tura gudunmuwa. Yau ka duba Nijar da muke ganin ta rarrabu, ta yi ƙasa kusan guda 10. To yau gashi Nijar tana son ta dakushe daidai da biyan, bari maganin ma'aikata a ce wai ƙananan ma'aikata ko wani abu, daidai da sozawa. Sozawa wasu ba su sami biya ba, sozawa ma ba su sami biya ba. Sha haka kuke tunanin wai a haka za a mulki, a haka ka ci gaba ne, a haka ƙasa tana abin? Cani ya ci amana, wai kuma shi to shi na magana cin amana. Yanzu a Cani, inda Cani ya san kuya zai hitowa, shi na dibin 'yan Nijar, mutane sun san shasha, sun san tsuwa. Har mutane suke kallo ne, ka dibi mutane, kai yanzu mutane ɗan kasuwan da ka gurfa suwa, da talakawan da sun karsa aiki yi, da mutanen da suka rurrufe shagunan su, suka rufe kafin kansu, da waɗanda kayan sun ka lalace bakin borodi, da waɗanda sun kasa mutane wani bai da ciyo bai da na gobe. Wai kuma sannan ka hito kana magana cin amana. Wai ma ka manta da cewa da an kawo maka kyamar suna ɗaukar ka Nijeriya da suna sauraron ka. Yanzu saboda Allah Cani, kama kanka adalci, ka yi ma kanka adalci. Nan Nijar da wani idanu zaka gansu? Ka tuna da cewa da mulkin nan kakin ka hau, mutane dubbai sun hau wannan matsayi. Su yi yau inda ana shina ƙariya, ka tabbatar da kuma shina ƙariya, kuma ka tabbatar da zaka sauka. To kenan ashe ya kamata abuka kun ka ce cutar ƙasa kun ka saka, mun san da ba cutar ƙasa kun ka saka, kun saka cutar kanku da aljihuwanku. To amma ya kamata ko mina na san da yau ba magana zance, yau a tausaya ma Nijar, a tausaya ma ƙasa, ƙasa tana durƙushewa, tana lalacewa, tana ci gaba da tabarbarewa. Ku tausaya ma mutane, in ba kwa yi, in ma ba kwa yi wai dan Allah, to ku ga cewa da dan kuma idanun mutane da amanan mutane da abubuwan da kuka ci na mutane, wannan ma kawai ku ga cewa da saboda ku nemi rahama ta wajen Ubangiji Allah ya san ko Allah zai sauwaka muku wasu abubuwa, ko su ma mutane za su yi muku wasu abubuwa. Uwa uba ita Nijar ita ba a san kai Allah dai ya kawo sauƙi wannan al'amura. Wallahi Allah ya kawo sauƙi wannan al'amura. Wai yau Cani har kana duba mutane wai kana magana amana. Amana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutumin da yayi confiance da kai, ya yarda da kai, ya ɗauko ka, ya kai ka kusa ne. Yau ka duba tun kusan tun zamanin Muhammadu Isu, yarda da Muhammadu Isu ya yi da kai, shi sa ya yarda, ya nuna ma Bazoum ya aminta da kai, ya nuna amintacce kake. An ka diba nagartaka, an ka yarda kai, duk amana wai da kaci kai duk baka dubi haka nan ba. Ka diba ba Muhammadu Bazoum galar da ya baka ta yabon aikinka. Amma duk da haka nan baka ga wannan ba. To kenan ashe ana zancen cin amana, ba wanda ci amana irin ka. Kakin kai kude tankin ganin Nijar, ana lahiya lau ake, babu mai matsala da wani, babu matsala siyasa, ba matsala komai. Ƙasa na zama lahiya lau. Ka kawo mutane wannan Allah ka wai duk dai ku cika kayan ku. To Allah ga suna abubuwa ma amana tana cikin al'amarin ku, amana da kuke magana, ga suna abubuwan ku ta tabarbarewa da suke. Saboda kun ka kama mulkin na har yanzu suna zuba ku kwanciyar hankali. Kuma kuɗaɗen da kuke tunanin su samu ba su samu ba. To duk abubuwan da kuke tunanin zai kasance ba haka ba. Ko a matsayin ku na latti za kuna koyo da yara ƙanani. Kai kaftan wangana na Burkina, dan cikin ka. Wannan dan cikin ka na kai tare ka aihe shi. Wannan ka aihe shi. Dan cikin ka wai za ku ce kuna ɗauko umarni gare su. Nan Mali ku ce kuna ɗauko umarni gare su. Su ma karan suna zaman lahiya ne. Su Mali su suna koyi, su suna alfahari da a taru duk a lalace. Dama suna jin bakin cikin montarkin da aka yi wa ƙasar mu, yau ana kaza, yau ana kaza. Ta zama har wata sha kallon duniya. Kowane ƙasa tana ƙoƙarin ta saka ta ka'asa sana'a saboda mutane na ganin cewa da ƙasa ce wadda tana da aminci, wadda ana ganin tana da zaman lahiya da sauransu, mutanen ta kuma suna da kai guda. Yanzu ga kun saka komai kuna ta tabarbare mutane ƙasa. A haka kuma sannan wai ku ce kun saka cutar ƙasa. Tarihi wallahi ba zai taɓa manta da kai ba. Kai dai abin da kan Nijar, tarihi ba zai taɓa manta da kai ba. San da ka yi ma Nijar abubuwan da ci amana da ba a tamma. Maganar koran France ko aje ma maganar koran France gehe. Dan maganar koran France kakin ka hito kai wanka magana koran France. Ba zai yarda ka fitar maganar koran France. France in ta je ta mana ƙasa, France in za ta gina mana ƙasa. Mu dama duk mutum da sa aikin cikin Nijar baya goyon bayan zaman France. Sannan ba mu ga wani so ba zo karan kai da yayi wannan bayani. Sannan wai yanzu ka taho kuna mutane zance abin da cutar ƙasa, cutar ƙasa. Wai kuma dan kare da mutane wai har ma ka zama kana magana amana. Amana wa? Kabar Allah.